KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Masha Allah. Bahaushe kan ce barka zuwa, ta fi wanda sai ka dawo. Alhamdulillahi, gashi Allah mai kowa mai komi ya sake dawo da mu a nan filin jirgin mai daraja Sir Ahmadu Bello Sardauna Sokoto da ke nan birnin Kebbi, domin taryan jirgin sawu na farko na alhazan jihar Kebbi dawowa daga ƙasa mai tsarki bayan kammala aikin hajjin bana. Inda a cikin wannan jirgin ne muke sa ran isowar mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwarzon Daular Usmaniyya, tare da wasu muƙarraban gwamnati haɗi da ƙananan hukumomi, haɗi da ayarin alhazan ƙananan hukumomin Koko Besse, Shanga da kuma Suru. In dai ba manta ba, sun bar wannan filin ne ranar Juma'a 9 ga watan Mayu. Yau kuma ga har ila yau Juma'a 13 ga watan Yuni na wannan shekara ta 2025 muke sa ran isowar su bi'iznillahi. Wanda idan aka duba sun share mako 5 cur kenan ba sa gida. Muna fatan Ubangiji Allah shi kawo su lafiya, ya sauke mana su lafiya, kuma su da kowa lafiya. Kuma Allah ya sa an dace da aikin hajji mabrur. Tare da ni akwai abokin aiki na Umar Faruk Mai Nasara, wanda bi'iznillahi za mu kawo muku bayanai dalla-dalla ɗaya bayan ɗaya dangane da tarban wannan alhazan na aikin hajjin bana daga nan Ƙauran Gwandu Television. Usman Bakubu ke cewa a yi kallo lafiya.
To amma ba a yi inaugurating ba.
Dama na ce maka.
Allah ku bashi.
Babu yunwa, babu ƙishirwa, kuma ga kuɗi an ba mu. Aƙallan mahajjatanmu sai da suka dawo da kuɗi. Bayan guzurin da an ka ba su, kuma ga abinci aka ba. Aƙalla mu a ƙaramar hukumar mu, kowane mutum ɗaya ya samu wajen riyal 800. Wasu ma har zuwa suka yi suna cewa don Allah mu canza musu domin su dawo gida da su, don babu abin da za su yi da kuɗi. Don haka muna godiya gare shi. Ubangiji Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya mai jagora.
Ya da'a da biyayya ga alhazan ƙaramar hukumar mulki ta Suru?
A gaskiya gwargwado mahajjatanmu sun yi da'a da biyayya ga gwamnatin Najeriya da kuma gwamnatin Saudiya. Babu wata matsala da muka samu a ciki.
Masha Allah, muna godiya shugaban ƙaramar hukumar.
Jirgin Hillani na.
Ayarin alhazan ƙananan hukumomin Koko Besse, Shanga da kuma Suru. Kana cikin wannan jirgin ne mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu da wasu
Kana gani.
Sauko. Yanzu mun samu tattauna da jagoran kwamitin tarban alhazai na wanda ake na shekarar bana. Da farko, ya suna?
Sunana Alhaji Malami Usman Yalwa.
To, me za ka ce da sauko wannan jirgi? Gashi alhamdulillah, Allah ya sauko su lafiya.
To, wannan shine jirgi na farko kamar da kuka sani, Allah cikin hikimarsa ya samu, alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ziyara. Wannan shine jirgi na farko kamar da kuka sani ya sauka yanzu da alhazai 419, kuma kowane suna cikin ƙoshin lafiya. Za mu kuma aiki tukuru mu ga cewa abin da ya kamata mu yi mu alhazan nan mu yi su har su kai inda za su ɗauki kayan su. Har lokacin za su kwashi kayan su ɗaya bayan ɗaya su wuce zuwa gidajensu. Insha Allah kuma ga dukkan alamu abubuwan nan suna tafiya daidai, kuma insha Allah za mu samu nasarar wannan aiki da izinin Allah.
Masha Allah. To, me za ka ce da jami'an tsaro ko kuma kwamitoci da ke
To, jami'an tsaro ai meeting da su kamun lokacin nan, kowa san aikin da zai yi, kowa san inda zai tsaya, kowa ya san abin da ya kamata yi. Saboda haka nan da izinin Allah muna ganin wannan jirgin na farko, duk da yake an zo cikin rutsu don mai girma gwamna cikin wannan jirgin, amma duk da haka nan insha Allah abubuwa za su daidai, ɗaya su za su tafi daidai insha Allah, ba matsala da izinin Allah. Za mu yi aiki tukuru muga cewa ba a samu matsala ba da izinin Allah.
Masha Allah. Ƙarshe, ko akwai wani abin da kake son ka lura da masu, musamman masu tahowa tarban alhazai?
Eh to, mun gaya ma da kasu ba kowa jikansa, ko kasu ba kowa jikansu, riƙe jikunansu, saboda wasu ɓata gari suna shiga cikin masu tarban alhazan su yi awon gaba da kayan mutane. So Alhaji dama mun gaya mashi in ba ya san wanda zai ba jikarsa ba, to kada ku ya kuskura ba kowa jikarsa, ya riƙe kayansa dam, sai an gama kirar nasa a immigration an sa shi mota ya wuce abinsa. Allah samu.
Ibadu, sannan kuma a ɗauko su a dawo da su. Haka zalika kuma da lokacin dawowa ya yi babu canji, haka aka dawo da su. Alhamdulillah, mun gode da wannan tsari da aka yi na aikin alhazai.
Mai girma sarkin gabas. To, mai girma
Ɗawainiya, komi tare da shi ake yi, kuma yana lura da mutane, ana yin wa'azi akai-akai, ana lura da jama'a don su yi aiki ingantacce don ya samu karɓuwa ga jama'a.
Muna godiya. To, yanzu dai ya
Sunana Honorable Abdullahi Abdullahi, mai unguwa Shanga.
To, ranka daɗe, alhazan jihar Kebbi rukuni na farko na ƙaramar hukumar ka sun sauko a yau bayan kammala aikin hajji na 2025. A nan me zaka ce gashi ka zo tarban alhazanka?
To, alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah. Alhazai na sun tahi 9 ga wata zuwa ƙasa mai tsarki, sun sauka lahiya. Yau kuma sun taso daga Jidda tahowa jihar Kebbi, sun sauka wannan International Airport lafiya.
Masha Allah.
To, gashi jirgin ga mai girma gwamna yana ciki tare da alhazanku na
Alhamdulillahi, alhazan Shanga Local Government, alhazai na inda sun yi tarbiyya da ɗa'a a ƙasa mai tsarki. Alhazai na na Shanga sun ba da gudunmuwa kamar yadda gwamnatin jiha ta umarce su su zama masu ɗa'a da biyayya a ƙasar Saudiya. To alhamdulillahi, duka alhazan jihar Kebbi sun kasance masu ɗa'a ga gwamnatin ƙasar Saudiya. An yi lahiya, an gama lahiya, babu alhajin jihar Kebbi da aka kama da wani illa ko wani ashan a ƙasa mai tsarki.
Daga wace ƙaramar hukuma?
Shanga.
Masha Allah, to ya kaga aikin hajjin bana?
Aikin hajji alhamdulillah, mun gode ma Allah, Allah ya saka da alheri. Ubangiji Ƙauran Gwandu, Ubangiji Allah ya mai albarka, kuma Allah ya sa ya kuma kujerar. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Mun gode duk yadda aka yi ma alhazai ya yi muna.
Masha Allah.
Sannan alhazai mun hita daban cikin alhazan jihohinmu, mun hita daban, daban muke. Inda muka je daban muke, mun gode. Allah ya saka alheri. Ba wanda bai dawo da kuɗi cikin aljihun shi ba, wanda mai girma Ƙauran Gwandu ya basuwa. Mu mun gode, Allah ya saka mai da alheri. Mun gode, Allah ya saka mai da alheri. Kuma mahaifa na raye, Allah ya sanya musu albarka. Kuma Allah ya sha abinsu, to Allah ya ji kansu, Allah ya rahama
Amin ya Allah.
Mun gode, kuma Allah ya saka da alheri.
Allah ya kyauta kuma Allah ya gida lafiya. Allah ya gida lafiya. Ka taɓa zuwa hajji ko sai dai bana?
Kamba, Kamba.
Kamba ko Dandi? Dandi Local Government.
Eh, Kamba.
Ayya. O nanta Hausa?
A nan ta Hausa. Yanzu Fulɓe non. To, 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 masha Allah, Allah yettaama. Allah yettaama.
Za a kawo motoci, sai dai wanda bai dawo. Kuma duk wanda da an kawo motoci su za a kwashe su. Kaga ka yi tattaki zuwa jiwa, ka dawo, kila ka gaji, sai ga mota, ba ka kashe kuɗin kuɗinka, ga abinci nan wurin mai sai ka ci ka ƙoshi ka bashi, in kana da buƙata ma ka sa a jaka ka riƙa, ka je da shi, sannan a ɗauke ka da mota kuma sai maka gidan da ka sauka a jaka. Bayan wannan kuma ana biye da mu, ana bincika mi a matsala, akwai matsalar abinci, akwai matsalar accommodation, wurin zama da komi, duk sai a cewa gaskiya ba matsala komi. Gaskiya mun gode ma Allah, mun gode ma jagoran da an gasa, kwamitocin da an gasa, musamman kwamitin malamai, su kuma gida-gida, tun musamman an suka ta jirgi na farko, kamin sauran jiragen su, kowane gida-gida suna bi inda suke, suna lura da alhazai yadda ya kamata su yi aikin tun umara da aka fara daga fitowar mu daga Madina, aka ta inda miƙatin Madina, aka ɗauki haramin umara. To da aka ƙare aka dawo, sun sake biyan ma alhazai har gidajensu cewa kowa shi bayanin yadda ya gudanar da ɗawafi ne da sa'ayi ne. So da ajiya in akwai gyara, ne ya gyara. Musamman mata za ka iska tana cikin lalura lokacin. To ita ma kaga in ta dawo ta tsarki sai ta sake yi saboda ba a ɗawafi cikin babbansa. Gaskiya dai alhamdulillah hajjin bana muna gode Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan wanda mun ji mai girma gwamna ya zai ɗauki jirgin ƙasa ya ɗauki alhazan jihar Kebbi a kai su can su yi jiwa kuma a sake dawo da su Mina. Kaga wanga ba ƙaramin alheri na. Bayan wannan insha Allahu mun bincika duk jihohin da suka tai na Najeriya, babu jihar ta kai jihar Kebbi. Dan ko jihohi ma to suka yi jihar mu inda muke suna karɓar abinci suna amfani da shi. Kaga wanga ba ƙaramin alheri na. Jihar mu ta riƙa ba wasu jihohi abinci. Sannan kuma ɗan agajin da aka tura da kwamitin da aka tura sun ta ɗawainiya da alhazan da sun ka ɓace. Har na wata jiha ma inda 'yan Najeriya ne suka su gidajensu. Saboda Allah ƙaddace mun san gidajen. Tunda ba wanga zuwa na farko ba, Allah ƙaddace mun taɓa zuwa mun san sauran wurare. Duk wanda ya ɓace sai mu ƙoƙari mu gano inda gidan yake sai mu je mu kai shi. Suna ta godiya, suna jihar Kebbi addu'a. Wannan gaskiya malam da kuke aka sai mu ce daga jihar Kebbi. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya saka mu jihar Kebbi, Allah ya taimaki mutanen jihar Kebbi akan mutum ya ɓace ka ɗawainiya ka kai shi inda ya gano uwa ne kuma sai man da su ga masu. Sannan da kwagiri da kuɗaɗe sun taɓa cewa an ta kawa da receipt ɗin wanda ake sawa shaidar ga jiha da kai kuma ita za a baka dama ka she ko ina cikin Makka. Shaida lalle kana da visa da komi wanda ba sai ka yawo da passport ɗinka ba. Su ma waɗanda sun yi taɓa cewa muna neman masu ma ta zuwa har gidajen sun ba su, suna ta godiya. Jihar Kebbi dai babu wata jiha wadda ta kai ta a Saudiya da an ka tai Najeriya ko wace ta tana alfahari da jihar Kebbi. Ubangiji Allah ya saka ku kuma ɗaune da kuka, Ubangiji Allah ya saka muku alheri.
Haɗuwa da jami'in yanki mai kula da jihohin Kebbi, Sokoto da kuma Zamfara. Yana a wannan filin jirgin. Bari mu ji irin tsokacin da za ka yi. Da farko suna.
Sunana Umar Muhammad Kalgo, ni ne jami'i mai kula da aikin hajji na National Hajj Commission, Sokoto, Kebbi, Zamfara. Alhamdulillah, babu za mu ce sai mu yi ma Allah godiya da Allah ya nuna mana wannan rana da muka fara wannan jirgin alhazai na dawowa. So wannan shine jirgin farko da ya taso daga ƙasa mai tsarki ya fara sauka a Najeriya, shine jirgin Kebbi. So kuma muna
To ya kuka lura da irin yadda ayyukan ku suka samu karɓuwa a faɗin wannan yankin ma za mu ce gaba ɗaya?
Gaskiya babu za mu yi sai mu yi godiya ga shi shugaban, wato mai girma gwamnan jihar Kebbi. Saboda gaskiya yana, in aka yi maganan aikin hajji, za mu ce a Najeriya yana da kamar shi ne kai. Shi babu abin da za a gaya mishi akan aikin hajji da ya wasa da shi. Kana ganin abin da alhazan shi kuma bare dawo da su. So gaskiya maganan aikin hajji a National Hajj Commission, za ga za a yi maganan aikin hajji. So ina jin daɗi ga ni kuma a Kebbi ana maganar aikin hajji wannan ci gaba. Allah ba mu sa'a.
Shi kenan, muna godiya.
Abin kamar wasa, Allah cikin iko ne mun ka yi shi yadda ya kamata. Yau kuma 13 ga watan 6 mun dawo hilin daga. Don daga ce. Ka san koyaushe ina ce mutane aikin security ba aikin rago ba ne, kuma ba aiki ba ne mai daɗi, mai wuya. Don yanzu ɗazu lokacin da mai girma gwamna ya sauko, saboda shauƙin al'ummar jihar Kebbi su gan shi, duk hilin ga cike gare. Mun ka ɗan ba su dama sun ka gaisa da shi, an ka yi raha, an ka yi komi. To da baya mun ka ce to za mu yi aiki. Soja guda huɗu Sun kai clearing ɗin wuri. Yanzu gashi nan kun ana sa kaya mota, alhazai suna can ana clearing ɗinsu, za mu kai su Hajji Camp insha Allah. Yau za mu fara ba su kayan su, kowa ya tafi gidan shi. Don hakan ga mu abin da ɗaya muke nema ga mutane, haɗin kai da goyon baya. In mun ka ce a bari, a bari. In mun ka ce a yi, a yi cikin jin daɗi.
Amma ba ku ganin cewa in yamma ta yi aka ɗan samu akasi a bari zuwa gobe
To abin da mun yi scheduling ɗin time, don komi ake ana yi ne bisa ka'ida. Mun a kwamiti ɗinmu da sauran reception committees member da na 'yan Hajji Camp, mun riga mun ittifaki ƙarhe 9 na sahe zuwa ƙarhe 5 na yamma. To kaga akalla duk wanda zai ɗauki kaya ne zuwa cikin jihar Kebbi, kaga zai iya tafiya comfortable. Amma yanzu idan mun haga cewa lokaci ya kule, to za mu ba jama'a haƙuri, gobe ƙarhe 9 Allahu insha Allah za mu fara ba da kaya. Sannan kuma alhamdulillah, abin da muka so mu ƙara faɗa ma alhazan jihar Kebbi, zanzan ɗinsu ya ma rige su sauko, yana nan ƙasa. Kuma an shekarar ga an ɗauko tsari, kowane alhaji in ya sauka da zanzan ɗi ne da suna ne shike. Ma'aikatanmu na can suna rubuta sunan kowa. Misali a ce Suleiman Bakubi, zai ga zanzan ɗi ne da suna ne da Guda su kutum.
Guda su kutum ko? Sai gui.
Eh, insha Allah.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu